من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال، ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
الله أكبر.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina irin na ban girma ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya yi daidai da 9 ga watan 3 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan da tarihin ya inganta.
Yau shekara 2026 daidai. A yau mun kammala goma na farko wanda ake kira da goma na marmari, kuma mun kammala goma na wahala insha Allah, goma na tsakiya ke. Abin da ya rage mana, za mu fara murnar sallah gobe da kuma na ɗokin sallah in Allah ya amince mana da kaiwa gobe. Goma na farko da muka yi da na biyu da muke kammala su yau, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yunwar da muka sha da kishirwar da muka sha, Allah ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Abin da ya rage mana, Allah ya azurta mu da ƙarasawa. Ibadoji da muka yi a ciki daga farkon wata zuwa yau, Allah ya karɓa mana. Waɗanda ba su sami yi ba, akwai dama da ta rage musu na sauran waɗannan kwanuka da suka rage, musamman waɗannan kwana 10 da suka rage suna cikin kwanaki guda 10 da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan suka zo, annabi yana ƙara wato ainihin zage dantsansa, annabi yana ainihin ƙara zaburewa wajen bauta wa Allah, wajen ibada, wajen sallah da karatun Alkur'ani da sauran al'amura. Idan goman ƙarshe ya zo, ana ƙara dagewa ne, ana ƙara zaburewa ne. Da haka ‘yan uwa, a tashi tsaye, abin da ya rage na waɗannan kwanuka a tashi tsaye wajen ƙarasa su. An sannanta sallah ta tahajjudi tun farkon azumi wadda ake yin ta ta tarawihi bayan sallar isha'i. Idan aka shigo kwanaki 10 na ƙarshe kuma, sai a mayar da su ƙarshen dare, saboda farkon dare da tsakiyar dare da ƙarshen dare, to ƙarshen daren ya fi farkon da tsakiyar daraja da falala a sauran kwanakin ma da ba Ramadan ba, ballanta ne a cikin Ramadan. Da shi yasa sai a mayar da sallar ta koma daga tsakiya tsakiya zuwa ƙarshe na dare, saboda albarkar da ke cikin wannan lokacin. Da haka ku kwantawa da wuri, sai ku tashi cikin dare ku yi ibada. Idan akwai masallaci da ake zuwa, an ware gurin mata, kuma akwai security, kuma akwai kulawa, akwai sa ido, babu laifi idan mace ta zo ta yi wannan sallar, amma da yardar mijinta. Idan bai yarda ba, haramun ne ki je. Kar ki je garin neman gida, neman gyaran gida, ki rasa ido. Ita mace tana ƙarƙashin umarnin mijinta ne. Idan kuma babu, to sai ku zauna ku yi a gida, ki riƙa kwantawa da wuri, ko ke kaɗai ne, ki karanta abin da Allah ya hore miki, ki karanta abin da Allah ya sauwaƙe miki na Alƙur'ani, sai ki karanta, ki yi addu'o'i, ki roƙi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, sai ki ga buƙatocin ki sun biya, musamman a cikin kwanukan nan da muke ciki. Kun ga akwai buƙatar yawaita addu'a da tsananta addu'a da kuma nuna kowa ya ƙasƙantar da kanshi, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kai kokensa a gurin Allah akan Allah ya biya mana buƙatocinmu. Wannan rashin tsaro da yake damun ƙasar mu, mu roƙi Allah ya kawo mana da shi. Ka duba ga abin da yake da ciwo, abin da yake da takaici. Duk inda wannan matsalar ta fi yawa, za ka samu jihohi ne na musulmai, jihohi ne da 99% musulmai ne a cikinsu, kuma nan ne aka fama da wannan matsalar. Irin jihar Zamfara jiha ce ta musulmai, irin jihar Sokoto jiha ce ta musulmai, irin jihar Katsina jiha ce ta musulmai, irin jihar Kebbi jiha ce ta musulmai, irin jihar Maiduguri, Borno jiha ce ta musulmi, kuma nan ne suka fi fama da waɗannan matsaloli. Muna roƙon Allah ka kalli ibadar mu cikin wannan wata da waɗannan kwanaki masu daraja, waɗanda a cikinsu ne ka saukar da Alƙur'ani, a cikinsu ne daren Lailatul Qadr yake. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, ya Allah, ka kawar mana da wannan matsala. Ya Allah, Allah kai mana maganin wannan ta'addanci. Ya Allah, Allah kai mana maganin wannan bandit. Ya Allah, Allah kai mana maganin Boko Haram.
Allah kai mana maganin kashe-kashe, Allah kai mana maganin sace-sace, Allah kai mana maganin duk abin da ya zama fitina a gare mu a wannan yanki, a wannan ƙasa. Allah kai mana maganin shi ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Allah ka kawo mana mafita ya Allah. Bayan Allah da ke can a ɗaure a gurin ɓarayi, Allah ka musu mafita ya Allah. Allah ka kuɓutar da su ya Allah. Ya Allah, masu yin wannan aiki idan akwai rabon shari'a a cikin zukatansu, Allah mun roƙe ka dan tsarkin mulkinka ya Allah ka shiryar da su ya Allah. Allah ka shiryar da su su zama mutanen kirki, su daina wannan ta'addanci. Idan babu shiriwa a tare da su, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin su ya Allah. Mu ci gaba da addu'a a cikin wannan wata. Kowa da ta buƙata da take nema a gurin Allah, kowa ya dage da addu'a da roƙon Allah a cikin waɗannan watanni, a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Kar mu yi wasa da waɗannan kwana 10 da suka rage mana, kar mu kuskura mu yi wasa da su. Kowa ta tashi tsaye ta yi ta addu'a, ta yi ta ibada. Daga cikin hikimar yawaita ibada a cikin waɗannan kwanaki jama'a, dama ce da Allah ya ba mu, ba lallai ta ƙara maimaituwa a gare mu ba. In kun za ku iya tunawa, da yawa wasu mun yi azumin nan a bara da su, bana fa ba da su muke yi ba, bana ba da su muke yi ba. Suna ina? Suna lahira. Za mu iya tuna wasu da yawa. Ai na gaya muku a nan gurin, ni ma ina daga cikinsu. Mahaifina ba da shi muka yi azumin Ramadan. Da mun sha ruwa, ko ya kira ni ko na kira shi, ya ce min yana son kaza, ko kuma ya ce min ya kamata a yi abu kaza. Ba na manta wasu abubuwa da ya kira ni muka yi tattauna da su a watan Ramadan ɗin ba. Da lokacin fitar da zakatul fitr yayi, ya kira ni, ya ce, "Usmanu, a nan za ka cire mana ko kuma a nan za mu cire hadda naku?" Na ce gida an fi buƙata, bari zan turo da kuɗi a saya da nawa da na matana da na yarinya ta ta nan da naku na can gida, duka a haɗa a cire a can, a bayar da sadakar a can. Kuma haka muka yi. Yau sai dai ni in cire da nawa da na ƙanne na baki ɗaya. Yanzu haka da nake magana yana kwance a kabari, yana kwance a kabari. Ya kira da dab da sallar, ya ce, "Kai wa mamanku kayan sallah, kai wa yaranka, kai wa kaza." Wato ni ba za a yi mun ba kenan. Ni ce, "Ka yi haƙuri, kai namiji ne, a gama da su mata da yara tukuna, ni ma wanda rigar da zan sa a sallah, amma bayan sallah za a haɗa naka." To yau ba ma shi, balantane ɗinka in kai mai. Yanzu haka da muke magana yana kwance a kabari, kuma da shi muka yi azumin ba. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. To da yawa wasu da su muka yi azumin bara yau ba sa. To ta iya yiwuwa haka azumin zai zagayo, mu ƙara a ƙara cire wasu daga cikinmu. Sai dai ka ji mun an zo ana cewa ina malama, ta kaji malama tana cewa babu wani, babu wance, kila ma malamar ma ita ma a ce ba ta nan. Ni dai kila abin da saboda wa'azi. Eh, ko kuna son ni ma a wuce da ni? Don an wuce da ni wa zai muku wa'azi? Gwara ana raba ana iya kawo wani, amma kaga aka ɗauke mai wa'azi, kaga ai da matsala. Ko kai ma ka so ka tafi?
Suna shi ka 100.
Kaga mu a iya bari mu saboda wa'azi, ko a ce wa ɗan shekara ko da 150 ne a duniya, to ko shekara nawa za mu yi, Allah ko kaɗan ne ko masu yawa ne, Allah ka sanya musu albarka, Allah ka sanya musu albarka. Kuma Allah idan ƙarewar shekarunmu ya zo, Allah ka sa mu mutu da kyakkyawan ƙarshe. A nan duk wanda iyayen shi ya rasu, ko mijinta ko mahaifinta ko mahaifiyarta, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka kai haske kaburburansu. Ba ma mancewa da Malam Bello Sokoto, aminin mahaifina ne, shi ya riƙe sarkin Hausawa na wannan gari. Yau duk suna kwance a kabari, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya kai haske kaburburansu, Allah ya kyautata makwancinsu.
Da waɗanda muke iya tunawa da wanda ba ma iya tunawa. Aran mai na muka kwana a jiya? Aran ma bismillah, kuma karanta mana ayan nan, wa kullil mu'minati.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن
Allahu akbar. Allahu akbar.
أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا
Allahu akbar.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Allahu akbar.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Har ma Allah ya saka da alkhairi. Wannan aya doguwa da muke kan fassararta, wannan ita ce rana ta uku da muke karatu a cikin wannan aya. In Allah ya amince, kila mu kammala ta a yau, dubi da abin da za mu karasa a cikin ta bai da yawa. Allah ya buɗe ayar da cewa wa kullil mu'minati, Allah ya ce ka gaya wa mata muminai, ya ghabudna min absarihinna, su rufe ganin su. Ka san su mata da yawa abin da suka ɗauka, wai maza ne bai halatta su kalle su ba, amma su ya halatta su kalli maza. Sai ka ga wata macen ita ke sa dandalin maza ido, ko ita ke sa maza ido. Yadda Allah ya hana maza su sa muku ido ko su kama idanunsu a kanku, haka kuma Allah ya ce ku kama idanunku daga kallon wato ainihin maza, musamman ma abin da aka yi ittifaki. Kun san maza sun fi mata kyau a duniya, ina fata an gane. Maza sun fi wa? Maza sun fi mata kyau. Shi yasa wata in ta ga wani namijin ko to sai ta mutu ta dawo. Wannan malamai sun yi ittifaki, masana, cewa namiji ya fi mace kyau. Kun san dalili? Kun san dalili? Ku riƙa amsa mu mana. Yawwa, sai in gane kuna tare da ni.
Saboda shi namiji a tsarin da Allah ya halicce shi, ko bai yi wanka bai yi kwalliya ba ya fito, za ka gan shi lafiya lau. Amma mace in ta kuskura ba ta yi wanka ba ka ganta dukkanta, to wallahi sai ka sha mamaki. To shi yasa wannan kwalliyar da ado din shine abin da ke dawo da darajar 'ya'ya mata. To shi ko namiji babu ruwan shi ma da wannan. Yanzu wani ma yana iya wata da watanni komai bai shafa ba. In mace ce ta yi wata da watanni bata shafa mai ba, wala sai ka ɗauka irin kada ce aka cire ta a cikin ruwa, haka bayan ta zai bushe ko ina nata ya koma dabbara dabbara. Shi yasa malaman da suka kawo wannan jidalin da wannan debate din suka ce an taɓa samun namijin da mata suka yayyanka hannuwansu sama da shi saboda shi, amma ba a samu wacan da maza suka taɓa yanka jikinsu saboda namiji ba, saboda wai mace ba. Amma kun ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai ga mata suna yanka hannayensu, ba san ma suna yanka hannayen ba saboda tsabaragen tsagwaran tsabagen kyan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To kaga mai kyau mafi girma a cikin mutane da shi Annabi Yusuf, sai shi ne gaba ɗaya aka bashi. Haka wanda ya fi kowa kyau a duniya cikin maza yake, wanda yake da rabin kyau a cikin maza yake, wanda ke da kyau gaba ɗaya ɗungurungun shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ahsanu minka lam talid an-nisa wa ajmalu minka lam tarqa ayn khuliqta mubarra'a min kulli aib ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Sabit ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata uwa bata taɓa haihuwar ɗa wanda ya kai kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tun da ake haihuwa a duniya babu uwar da ta taɓa tsugunawa ta haifi ɗan da ya kai kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa ahsanu minka lam talidan nisa'u. Tun da Aminatu ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mata sun gajiya haihuwar ɗa irin Annabi Muhammad, har yanzu babu. Yace wa ajmalu minka, kuma mafi kyau gaba da kai, lam tarqattu aini, idanu ba su taba ganin mai kyan da ya kai Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sai da suka koma idan annabi na gabansu suna yin ƙasa da kansu, ba sa iya haɗa ido da shi, don kar annabi ya fahimci kamar suna sa mai ido ne saboda tsabagen kyan da Allah ya yi masa. Ina fata an gane, saboda tsabagen kyan da Allah ya yi masa. Allah ya Hassan bin Thabit ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ka barranta daga duk wani abu, duk wani abu na aibu da za a ce wannan yana da mummunan halitta, ko a soke shi a ce hanci kamar gajeren wando, ko kuma a ce idanu kamar kaza. A'a, shi annabi ya zo complete, babu wani abu na halitta da za ka gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi suka akan shi. Allah ya ba wa Annabi Muhammadu cikakken kyau. To shi kuma Annabi Yusuf sai aka ba shi rabin kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da aka tattara kyau gaba ɗaya sai an raba biyu aka ba shi rabi. Lokacin da mata suka kama zargin matar shugaban Misra, wa qala niswatun fil Madinati imra'atu.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Falamma sami'at.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Bayan matar shugaban ƙasar Misra, saboda tsabagen kyawun Annabi Yusuf, ta kira shi ɗakinta, ya ƙi amincewa. Sai labari ya fara yawo a gari, matar shugaban ƙasa ta nemi yaron gidanta wanda yake mata hidima, yake mata aiki. To da ta fahimci za a ɓata mata suna, kuma labari yana yawo a gari, falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sakinan. Sai ta shirya taro, ta kira manyan matan ƙasar, ta kira matan gwamnoni, ta kira matan sanatoci, ta kira matan ministoci, ta kira kowa da kowa, ta shirya su a ɗakin taro na cikin gidan gwamnati a matsayinta na first lady. A kira kowa, aka ta ɗau ta siyo wuƙaƙe adadin matan, aka ba wa kowace daga cikinsu, aka aje mata furut da za ta ɗan riƙa yanka, tana ɗan datsa, tana sakawa a baki. To bayan ta yi wannan, kowa ya taru, sai ta ce Annabi Yusuf ya fito ya bi ta tsakiyarsu ya je ya dawo. Lokacin fa da ya fito ne suka ce ma haza bashara, suka ce kai, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne face mala'ika mai karamci. Suka ce wannan ba mutum ba ne. Shine wa qatta'na aydiyahunna, suka riƙa yayyanka hannayensu. Mace ta ɗau wuƙa ta daɗa ta daɓa ma hannunta yana zubar da jini, ba ta jin zafin, ba ta kallon jinin saboda tsabagen kallon ɗa namiji, saboda kyan Annabi. To ka ga matan wannan zamanin ne, inda matan wannan zamanin za su ga Annabi Yusuf yana cikin karatun ne, ya shigo nan, ya shigo ya fita, Allah duk sai kun mutu. Kila malama ce kawai da suke da ɗan tsoron Allah za ta su maka masu bakwai, amma kun ko da za a gayyafa muku ruwa, sai dai a ga ina kun riga kun wuce, sai dai mun taho. Suka ce ma hada basharan in hada illa malakun karim, suka ce wannan ba kowa ba ne face mala'ika karamci. Kaga a cikin maza ne aka samu wannan. Shi yasa duk yadda miji ke yi, ki gode ma Allah, kuma ki riƙe shi hannu biyu, ki yi masa da'a, ki masa biyayya gwargwadon abin da Allah ya dora miki. Allah ya ce yaghdudna min absarihin inna, su mata su rintsa garansu, kar ya zama kina kallon gane gane. In je muka amsa tambaya akan fim, daga cikin haɗarin fim ɗin nan ya taimaka wajen lalata tarbiyyar zamantakewar auratayya. Wata abu da ta gani ana wata mata na yi wa mijinta a fim, ta ɗauka da gaske ne, shi take wa mijinta a gida, shi take wa mijinta a gida. Sannan mata sun koma ba sa ganin kyawun mazajensu saboda suna kallon su Ali Nuhu a fim, su Adam A Zango, da yadda suke wanka, da yadda suke kwalliya. Wata ma suna tare da mijin ana kallon ta ce ka ita dai wani yana burge ta. Wani yana burge ta, kawai ta faɗi wani ɗan fim. To Allah ya ce mata su rintsa ganin su, yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, su kuma tsare al'aurarsu. Inda a yau mata za su kiyaye waɗannan ka'idar, da zinace-zinace da ake fama da su a cikin al'umma sun karanta. Wala yubdina zinatahunna, a nan muka kwana.
Allah ya ce kada ku bayyanar da ƙawarku da adanku illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. Mun kawo maganganun malamai me illa ma zahara. To mun karanta wasu maganganu da Malam Muhammad ibn Kasir ya kawo, da Ibn al-Jawzi ya kawo, da irin su Muhammad Aminu Shinqiti, da suke nuna cewa wannan azina na ado, ko a'a, wani ado ne za ta shafa shi a fuskarta ko a hannunta, to irin wannan zinar da ado da kwalli in mace ta yi bai halatta ba ta bayyanar da shi. Kamar Malam Muhammad Aminu Shinqiti da ya kawo sai ya ce saboda galibi aksarin kalmar zina, ya ce in ta zo a Ƙur'ani ana magana ne akan adon da yake bayan na halittarka wanda kake ɗorawa a sama. Malam Muhammad Aminu Shinqiti da yake masanin Alƙur'ani ne kuma masanin ilimin fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani ne, sai ya kawo ayoyi kamar haka. Ya ce dalili na farko, Allah ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Allah ya ce ya bani Adama, ya ku diyan Adamu, khudhu zinatakum. Allah ce ku riƙi adanku. Kaga ga zina a nan, wala yubdina zinatahunna. Allah ce khudhu zinatakum, ku riƙi kwalliya da adonku inda kulli masjidin, a yayin da za ku je kowane irin masallaci. Kaga a nan ana nufin ba wai zina na fatar jikinka ba, wanda za ka sa na sutura da tsafta da gyarawa, ka yi ado, ka yi kwalliya in za ka fita masallaci. Allah ce ya ku bani Adam, in za ku je kowane irin masallaci kar ku je da ƙazanta, ku tafi da tsafta, ku yi wanka, ku yi kwalliya, ku gyara, saboda za ku je ɗakin Allah ne. Alkhairin Allah ya kai wa waɗannan mutanen wannan masallaci. Ka duba ga yadda ake gyara masallacin, saɓanin wasu masallatai in ka je. To ana son musulmi in zai shiga masallaci ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi tsarki, ya sa sutura mai kyau. Shine khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wani gun Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Qul hiya.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Wasu ne idan sun ga malamai suna jin daɗi, ko malamai suna sa manyan riguna, ko malamai suna shiga manyan motoci, ko malamai suna shiga manyan-manyan gidaje, ko malamai suna jin daɗi suna hutawa, sai suke cewa wai ya za a yi in malami yana da tsoron Allah ya riƙa hawa irin wannan motar, ko ya za a yi malami ya riƙa sa irin wannan rigar, ko ya za a yi malami ya riƙa irin wannan jin daɗin. Ai su malamai an san su da zuhudu da gudun duniya da tsoron Allah da tawazu. Bai kamata malami yana alfahari ba, yana sa kaya, yana kaza da sauransu. Eh, alfahari kuskure ne, girman kai kuskure ne, amma girmama kai daidai ne. In Allah ya baka ni'ima kuma ka yi amfani da ni'imar, wannan daidai ne. To sai Allah maɗaukakin sarki ce kul man, ka gaya musu masu wannan tambayar, wai man harrama zinatallahi, waye ya haramta musu wannan adon na Allah Maɗaukakin sarki, allati akhraja li ibadihi, wanda ya fitar domin bayinsa. Wai waye ya haramtawa masu imani su yi zina, su yi ado, su yi kwalliya, su hau manyan motoci? Wai waye haramtawa masu imani? Waye haramtawa malamai ne? Qul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wa tayyibatu min arrizq. Wa ya hana malami ya ci abinci mai daɗi? Allah sai ce hiya, Allah waɗannan kayan ma na jin daɗi Allah ya yi su ne lillazina amanu, Allah ya yi su ne dan masu imani fil hayatid duniya, a wannan gidan na duniya. Ka san wani baya so malamai su shiga siyasa, ko baya so malamai su riƙa sa bakin su akan abin da ya shafi siyasa, bayan alhalin siyasan nan addinin musulunci ne ya zo da ita. Ita ta kanta kalmar siyasar daga sasa ne, yasusu siyasatar, ana nufin jagoranci. Kalma ce balarabiya. Wani dan mai malamai suke tsoma bakin su akai? Allah sai ce ai nasu ne ma a nan gidan duniya. Sai Allah ya ce wannan jin daɗin idan sun haɗu a nan da waɗanda ba masu imani ba, to khalisatan yawmal qiyama, nasu ne su kaɗan su a ranar alƙiyama. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin su. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su ji daɗi a nan duniya, su ji daɗi a lahira.
Muna cikin yar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ka ba mu mai kyau a nan duniya, ka ba mu mai kyau a ina? A lahira. Eh, ku kuma wasu da suke ganin a'a, su rakiya su yi, sai wani ya wuce da katuwar mota sai ka ce, sai ce ku ci anan ma ci a can. A'a, mu za mu ci anan insha Allah, kuma za mu ci a can. Da haka duk girman motar da ka hau, in Allah da mu ma za mu hauta yau ko gobe ko anjima. Wannan shine mu kudirin mu. Mun yadda Allah ne ya baka, kuma mun yadda Allah zai bamu. Duk girman gidan da ka shiga, kana gwamna ko minista ko dan majalisa, tunda ba mu mutu ba, muna sa ran gobe ko jibi ko yau ko anjima za mu shiga wannan gidan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan Allah da ya baka Allah mu ne, kuma mun ma fika kusanci da shi, ko muna roƙonsa, ko muna da yaƙinin zai cika mana bukatun mu. Wannan shine in Allah da ba wani da muka rako ya ci anan mu mu ci a can, maganar banza ce. Za mu ci anan kuma za mu ci a can insha Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ba ku ce amin ba. Shine rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka bamu mai kyau a nan duniya, wa fil akhirati hasana, ka bamu mai kyau a ina? A lahira. Wa qina azaban nari, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Arama aya ta biyu, Allah ya ce wa ma utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Aya ta gaba Allah ya ce inna zayyana sama'a dunya.
إنا زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Akwai wata inna zayyana sama'a duniya din.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
To sannan sai wal khayla wal bigala wal hamira.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Sai cikin kissar annabi.
ويخلق ما لا
Fa kharaja ala qaumihi fi zinati.
فخرج على قومه في زينته.
Sai almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Sai suratul hadid, ilamu annama al hayatid dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة.
Yayi.
وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Sai qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Walakinna hummilna awzara min zinati al-qawm.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Barakallahu fi. Waɗannan ayoyin duka sun zo da maganar zina da yake ɗaukar ma'anar ayar da muke fasara ta wala yadribna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana da ƙawarsu da zinarsu sai abin da ya bayyana. Waɗannan ayoyi da arama ya karanto duka suna magana ne a zina da ado akan wani abu da Allah ya halitta, sai Allah ya ɗora masa wasu abubuwa da suke zama ado da kwalliya, kamar wasu guraren da muka mun faɗa, kamar qul man harrama zinatan lahi, mun yi bayani, sai inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Allah ya ce mun sanya duk abin da ke kan wannan ƙasar da a matsayin ado da kwalliya a gare ta. To daidai yake da mace, Allah ya halicce ta sai ta ƙara wasu abubuwa na kwalliya a kanta. Sannan Allah ya faɗa game da wato ainihin duniyan nan da sama, Allah ce inna zayyana sama a duniya. Allah ya ce kawa sama duniya, sai ya ce zinatul kawakib, da kawa ado na wato ainihin taurari, waɗanda taurarin da Allah ya jefa su a sararin samaniya, Allah ya sanya su ne a matsayin don su yi wa ado da kwalliya.
Allah ya gaya mana lokacin da annabi ya Allah ya gaya mana hikimar halittar dawakuna. Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira, wato ainihin litarkabuha wa zina. Allah ya yi su ne dan a hausu a kuma riƙe su a matsayin ado da kuma kwalliya. Allah ya gaya mana fitar annabi, fitar wato ainihin Ƙaruna, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya fita cikin ado da kwalliya sai da aka shirya dawakuna da sauransu. Duka waɗannan ayoyi suna ba da ma'anar guda ne. Yadda Allah ya halicce ki daban, sai zama kin yi wani ado a sama ko a fuskarki ko a tafukan hannayenki ko a suturarki wanda kika ƙara wata zina ko wata kwalliya ko wani ado sama da wanda Allah ya halicce ki da ita. To idan kika yi wannan kwalliyar a fuskarki, ko kika yi wannan kwalliyar a hannunki, ko kika yi wannan kwalliyar a kafafuwanki, ko kuma kika sa wannan abin na ado da kwalliya a hijabinki ko saman hijabinki, to a daidai wannan lokacin bai halatta ba kowa ya ganki sai waɗannan mutanen da za a lissafa su a yanzu. Inda ga sunan za mu lissafa, sai a kiyaye, sai a riƙe, don za mu yi tambaya a kansu. Allah ya ce wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Idan kun yi irin wannan kwalliya, ki sanya mayafinki ki lulluɓe jikinki tun daga sama wato ainihin har ƙasa. Wala yubdina zinatahunna. Allah ya ƙara maimaitawa dan ƙarin ta'akidi da ƙarfafawa. Allah ya ce kada ku bayyanar da zinar ku da adanku da kwalliyar ku, ga sunan, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajen ku. Wannan su ne nau'i na farko, aji na farko da Allah ya halatta a wato ainihin me a bayyanar musu da kwalliya idan an yi. In kin yi kwalliya ko dai a fuskarki ko a hannunki ko a gangar jikinki ko a suturar da kika ɗora a samanki, to wannan da Allah iya da su ga wannan kwalliyar taki, mutum na farko shine illa li bu'ulatihinna, mazajenku, au aba'ihinna, ko iyayen mazajenku, au aba'i bu'ul au aba'ihinna, ko iyayenku ku matan kenan, au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajen naku, au abna'ihinna, ko ƴaƴanku, sawa'un maza ne ko mata, au abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazajenku, au ikhwanihinna, ko ƴan uwanku wato ainihin maza, au ikhwanihinna, au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanku maza, au bani akhawatihinna, ko kuma wato ainihin ƴaƴan ƴan uwanku mata, au nisa'ihinna, ko kuma mata ƴan uwanku, au ma malakat aymanuhunna, ko kuma abin da damar ku ta mallaka na ku yangi, kila maza ne ko mata, au ma malakat aymanuhunna. Sai Allah ya ce au tabi'ina ghairi ulil irbati, ko kuma waɗanda suke bin ku suna muku hidima ko suna muku kasuwanci ko wani abu makamancin wannan, amma daga cikin su gairi ulil irbati minar rijali, ba waɗanda suke da buƙata ba na sha'awa ta maza, aw tiflil ladina lam yadhharu, ko kuma ƙananan yara waɗanda lam yadhharu ala auratin nisa'i, ba su kai ba dabarar su da wayan su bai kai sun san meye mace ba, meye al'aurata, meye tsiraici, meye ba tsiraici ba. To irin waɗannan duka babu laifi. Mutum nawa kenan Allah ya lissafa? Na mutum nawa Allah ya lissafa? Kaga na ce ku riƙe ba ku riƙe ba, kuma zan yi tambaya a kai, to zan maimaita. Wala yubdina zinatahunna, Allah ya ce kada ku bayyana kawarku da adanku illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajenku. Nawa? Eh, aw aba'ihinna, ko ƴaƴanku. Nawa? Idan kin yi kwalliya kin yi ado, ya halatta ɗanki ya ganki, babu laifi, in dai ɗan na ƙwarai ne, ba lallai dama ya kawo wani abu a ransa ba, sai dai ya ce mama kin yi kyau kamar wata matar shugaban ƙasa Bola Tinubu, idan kururuta ki. Biyu, aw aba'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajen ku, domin ɗan mijinki ko ba ke ki haife shi ba, babu aure tsakaninki da shi har abada. Nawa kenan? Aw abna aw illa aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna, haka ne ko?
Ya abna bu'ulatihinna.
Yawa, ko ƴaƴanku mata, an gane ai, su ma ya halatta su yi wa su ganku, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna.
Aw aba'i bu'ulatihinna.
Iyayensu, aw aba'i bu'ulatihinna, yawa na yi kuskure. Illa li bu'ulatihinna, mazajen ku ɗaya, ku ce mun ɗaya, aw aba'ihinna, ko iyayen mazajen ku, aw aba'ihinna, ko iyayen ku ku matan. Mahaifinki in kin yi kwalliya ya halatta ki gani. Na nawa kenan?
Aw aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajen ku. Iyayen mazajen ku iyayen ku ne. Ina fata mun gane. Uku kenan. Aw abna'ihinna, ko ƴaƴanku da kuka haifa na cikin ku, ba laifi in kun yi kwalliya su gani. Nawa? Aw abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajen ku da kuke aure da su. Nawa kenan? Aw ikhwanihinna, ko ƴan uwanku maza. Nawa? Aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanku maza. Idan kina da ƙani namiji ko yaya namiji yana da ƴaƴa, waɗannan ƴaƴan ba laifi in kin yi kwalliya ko ado su gani, saboda su ma ƴaƴa suke a gurin wa? A gurinki. Nawa? Nawa na faɗa? Bakwai ko shida? To, aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanku mata. Waɗancan ƴaƴan ƴan uwanku maza, wannan ƴaƴan ƴan uwanku mata, idan sun yi kwalliya, ƙanwarki ko yayarki idan tana ƴaƴa, ya halatta ƴaƴan su ganki ko da babu hijabi, in dai dan kin sa kaya ko kin yi kwalliya, wannan ya halatta. Aw nisa'ihinna, ko ƴan uwanku mata. Nawa kenan? Shine na nawa? Anya ba ta tara ba? Na takwas ne? Aw nisa'ihinna, ko ƴan uwanku mata. Idan mace ta yi kwalliya ya halatta mace ƴar uwarta ta gani. Wannan babu laifi. To aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da damar ku ta mallaka, ku yangu kenan ko bayi. Wannan shine na nawa? Kun tabbatar? Aw tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali, ko waɗanda suke bin ku, suke riƙe muku jaka in za ku yi tafiya, ko suke riƙe muku kaya, masu muku aiki a cikin gida, ko kuma wanda suke muku hidima na kasuwanci, amma waɗanda ba su da sha'awar ‘ya'ya mata. Ina fata mun gane. Su ne na nawa? 11 kenan. To awi tifilin ladina lam yazharu ala auratin nisa'i, ko kuma ƙananan yara da ba su balaga ba, ba san meye tsiraici ba, wannan kuma ko ƴaƴan waye, in dai ƙaramin yaro ne da bai balaga ba, bai san meye ma al'aura ko tsiraici ba, wannan babu laifi dan kin yi kwalliya ya gani. Shine na nawa? Guda 10 nawa kenan? Anya ba su wuce 12 ba? Kun ƙirga da kyau? Yanzu ina sa a samu wata ta maimaita mun su, zan mata kyauta.
Sai ma da ta kai.
Eh? Ko in sake maimaitawa tukuna?
Ta ta.
To alhamdulillah, ga wata ta daga hannu. Bismillah.
A ta hagu da Qur'ani ba.
A ko da Qur'ani ta yi ƙoƙari. Bismillah, ina jinki. Ku taya ni kirgawa. Na'am? Ban ji ba. Akwai miji. Akwai me? Akwai babansa ko babanta. Baban mijinta uku. ‘Ya'yanta huɗu. ‘Ya'yan miji biyar. ‘Ya'yan ‘yan uwanta. Waɗanne ‘yan uwan? Very good. Shida kenan. Biyar, bakwai kenan.
Ka san niyya ta ke ce.
Ehe. A'a. Yanzu dai kin tsaya kan na bakwai. Au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna. Au ikhwanihinna, ƴan uwanta, au bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta maza. Kin ga guda na bakwai kenan. Daga nan zaki tashi. Ko au bani akhawatihinna, ko ƴaƴan uwanta mata. Very good. Ta takwas. Kuma kin ga na tara kenan. Shine na 10. Baki fassara bai. Eh. Na. Shine na nawa? Na 11. A takbir. Allah ya miki albarka. Eh, ta riƙe karatu, kin ci naira 2000. Ina ya agaji, zo ki miƙa mata. Insha Allah, Allah ya ƙara basira. Eh, kuma sababbi zan baki dubun Abuja. Kin ga su ko?
Kiman addu'a Allah ya ji kan mahaifina. Kai mata kai ganta can. To waɗannan su ne mutum 12 da Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafo, waɗanda wato ainihin me, waɗanda ya halatta idan kin yi kwalliya su ga kwalliyarki. Wanda duk baya cikin waɗannan mutum 12, to bai halatta ba ki yi kwalliya kuma su ga kwalliyar nan taki kowaye. Ina fata an gane. Ana ji na? To bai halatta ba. Waɗannan su ne waɗanda ya halatta. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yadribna bi arjulihinna. Sannan kada ku riƙa buga wato ainihin ƙafafuwanku, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan ku san abin da wato ainihin kuka ɓoye, li yu'lama ma yukhfina, dan ku sanar da abin da kuka ɓoye, min zinatihinna, na adon da kuka yi. Sai ya zama kila an sa kin yi kwalliya, kin yi ado, kin yi kwalliya, kin yi ado, amma kin sa hijabi, kin sa niqabi, kin ɓoye, amma kin sa wata sarƙar hannu ko sarƙa ta ƙafa, sai zama kina buga ƙafa ki dan a gane cewa kin yi kwalliya, ko irin takalmin nan da kuke sawa mai dagwas dagwas, irin wannan inda yana ƙara ɗin yana ɗas ɗas, sa shi a musulunci haramun ne, saboda kamar yana tallata ki ne cewa eh gashi nan kin fito kuma a kalle ki. Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku taron masu imani, la'allakum tuflihuna, tabbas idan kun yi haka za ku samu rabautuwa, za ku samu tsira baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana abin da muka yi baki ɗaya. To wannan shine ƙarshen wannan doguwar aya da muka kawo a wato ainihin muka yi kusan kwana 3 muna karatunta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa abin da muka karanta a cikinta na daidai. Allah ya taimake mu ya ba mu ladansa. Wanda muka yi a cikin na kuskure Allah ya yafe mana. To insha Allah ta'ala a kanta ne za mu tsaya yau, sai idan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora da abin da ya kamata na waɗannan ayoyi. Mun kammala aya ta 31, insha Allah sai mu tashi aya ta 32 idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana lokaci. Muna roƙon Allah ya sanya wannan abin da wannan ka hankali da ita. Ila sunanta Nafisa daga ji.
Nafisa.
Ko Fati ce.
Wani ita wata jin magana ko?
Ba su jin magana.
Wallahi kuma ka san niyyata.
Allah.
Akan wannan.
Wannan ayar ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Insha Allah za mu tsaya haka sai a karanta tambayoyi insha Allah tabaraka wataala.
Nafisa sunan
Ya kawo abin da rana ta 20 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya, haihuwar Annabi Isa idan labarin ya inganta.
Na'am.
Allah ya kawo mu wannan lokaci a cikin masallaci mai albarka inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Allah muke roƙon ya saka wa malaman da alkhairi. Mu kuma da muke zuwa muna saurare, Allah ka ba mu ladan sa a cikin ayyuka na alkhairi. Sannan Allah ya ba mu iko aiki da abin da muke ji.
Amin.
Malam kamar ya san niyyata akan abin da ya shafi wannan aya. Har ga Allah, wallahi na sa a raina zan yi tambaya akan waɗannan mutane guda nawa? Guda nawa?
Ka ɗau tambayoyi daban.
Allah ya kawo, na sa a rai tun a jiya na kiyasta ma raina cewa zan yi kyauta akan duk wanda ta kawo su a lokacin da malam ya gama wannan karatun wannan.
Eh, yanzu abin da zai faru.
Ba ci ba ka bayar.
A'a, yanzu abin da zai faru. Yanzu ai kaga wannan da littafi ta kawo mana ta yi ƙoƙari. To gobe a samu mutum uku su haddato mana su da ka, insha Allah sai a shirya.